Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar shari. Kin mai mayafin shari, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin shari, ba ruwanki da mugun abu, kar ki sake a jikanki. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari. Mai mayafin shari, don Allah kar ki ɗoran shari. Mai mayafin shari, sharin ki tabbas na da tasiri. Zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina
Yallaɓai. Yallaɓai.
Aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace.
Wayan labar.
Idan ga ka, ba zan kira da suna mai tsada haka.
Ki so ki faɗa abin da ki faɗa. Kada Jamila ta fito ta gan mu a nan.
Eh wannan. Ƙirga wannan. Wannan kuɗin na baka ne saboda na ji irin walaƙancin da matarka take maka da cin mutunci. Na baka ne ka kashe. Sannan wannan wayar kuma na saka maka sabon layi a cikinta. Duk lokacin da matarka ta ɓata maka rai, to ka kira ni zan faranta maka rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jamila, haka kika haɗu da sharrin 'yan gidan haya?
Me kake tunani haka?
A'a, ba komai. Ba komai.
Gashi, riƙe wannan. Ƙirga wannan. Wannan kuɗin na baka ne saboda na ji irin walaƙancin da matarka take maka da cin mutunci. Na baka ne ka kashe. Sannan wannan wayar kuma na saka maka sabon layi a cikinta. Duk lokacin da matarka ta ɓata maka rai, to ka kira ni zan faranta maka rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jamila, haka kika haɗu da sharrin 'yan gidan haya?
Sadiya, naga kin yi tsaye a nan sai ka ce an kafa shuka. Na ce ki shigo ciki mu yi magana mana.
In shigo ina?
Ai daga nan gaba na yi, idan na dawo ma ƙarasa magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa dai Sadiya ta mu asiri ba. Wannan wayar da ta bani Zara, bisa ta bani waya. Amma dai zan yi tunani.
Sadiya, na ce ki zo mu koma ciki mana mai magana.
Haba, na gaya miki sauri nake yi, akwai abin da na ajiye a waje, ina sauri in je in same shi ne saboda kar ya guje min.
Ni kuwa Sadiya, ɗazu ina ɗaki, na ji kina ta sallallami da salati. Kina Jamila fito kin haɗu da sharrin gidan haya. Kuma gashi tun ba a je ko ina ba kina ce min zaki tafi.
To hanzarin me kike yi in dai wannan ne ai da sanni zaki sani. Amma dai duk matan da suke haya a cikin gidan nan munafukai ne, ba ƙaunar ki suke yi ba.
Ni fa na zaci wata magana ce ma za mu yi mai muhimmanci. Ai in dai zamana ne da su Zara a cikin gidan nan, to wallahi duhu ba baƙon dare ba ne.
Oh, kin ma sani kenan. To shikenan, mu ɗora daga inda muka tsaya. Mu je ciki ki bani ragowar cikon kuɗin nan. Ah, wani Zara nake gani ne?
Tun da baki ganni ba sai yanzu?
Ai rikici da tashin hankalin ɗazu shi hana ni magana.
Wani abu kika gani? Faɗi duk abin da zaki faɗa daga ke har ƴar kuran naki ina daidai da ku.
Sha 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 kawai.
Ai gani ne kin yi ƙiba, kin murje abinki, gashi kin yi fari, duk ƙurajen nan babu. Kin dawo ɗanya shakaf abinki. Wani Zara me sirrin ne?
Zuciyar mu ce a wanki. Ba baƙin ciki, babu hassada. Shi yasa kullum muke ƙara ci gaba. Sannan baki gama komai ba, sai har lokacin da tarkona ya kama tsuntsuwa.
Kin ga Sadiya, zo mu je ɗaki ni harkar arziki. Ni fa bana son rashin mutunci.
To ai rashin mutunci gidan biki ne, duk wanda ya maka karama.
Kin ga zo.
Ai wallahi Jamila, sai kin san kin mare ni. Daga ke har mijin naki sai na ɗauki mummunan mataki akan.
Talatu, haba Talatu, ki tsaya mana, magana nake miki. Talatu! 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 Talatu!
In tsaya in miki me?
Talatu! Haba Talatu, ina ta miki magana sai shashshare ni kike, ina zaki? Talatu, me aka yi miki ne kika zo kina ta kwashe kayan ɗakin ki?
Ai ban gama kwashe kayana ba ma sai har kin ga 'yar kurkura a gaban ƙofar gida ta zo kwashe min kayana.
To, ban gane zaman ki ya ƙare ba, duniyan zaki bari?
Ke? Kar ki kuskura ki ƙara danganta min mutuwa dan isai ne ƙasa ƙasa da ke wallahi.
Dalla dakata malama, kar ki nemi ki gaya min maganan banza. Kaf matan yayana wallahi ba wanda take min ba tare da na ci uban yan iska ba. Ke ma da kike ga ina ɗaga miki kafa ina ƙyale ki saboda na ga tamu ta zo ɗaya ne yauwa. Ki shiga hankalinki.
Ke da wata ku ta zo ɗaya. Dama na shiga jikinki ne saboda in gama sanin ɗabi'un mutanen cikin gidan nan. Yanzu kuma na riga da na gama. Na gama cin kasuwata. Kin gana nan yanzu gaba na ƙara.
Au Allah, sannu fulanin tashi masu yada zango a kufai.
Ke kar ki sake ki zagi Fulani don kalma ɗaya kika yi mummuna akan Fulani wallahi sai in miki dukan tsiya a gurin nan.
Ke, kai ki ce za ki raina min hankali, ni fa bana son kace kace, in kuma so kike ayi wallahi yanzu nan sai in kwaɓe mu da ku. Dan ni ba abun kunya ba ne a wajena.
Dawa.
Da ke.
Ke dawa zaki a kaina zaki huce haushin zawarcin da kike yi? Saboda an sake ki to ni ma nan da kika gani yayanki ya riga da ya sake ni. Ki bani na ji da abin da yake kaina.
Saki? Talatu? Yaushe aka sake ki ba labari?
Saboda idan ya sake ni zuwa zai kasuwa yana shela, saboda ga Elizabeth wacce mutuwa ta yada duk duniya ko? Da haka sakin aure nake so ya yada duniya. Aikin banza kawai, ki je ki ji da ta kanki, banza a sarariya.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
To, saki? Yaushe aka saki Talatu? Duka duka yaushe aka yi auren? Saki? Anya kuwa ta ji daidai kuwa? Saki?
Mayafin sharri.
Haba ƙawata, aikin zauna mana ko ɗan ruwa ma in je in ebo miki ki sha.
Wai wanne irin ruwa zan tsaya in sha ne Jamila? Kawai ni ki ɗauko min cikon kuɗin nan in tafi.
Cikon kuɗi kuma Sadiya? Wani cikon kuɗi kike magana?
Au, har kin manta? Anya kuwa kina so mu nemi arzikin nan?
A'a, Sadiya ce yau a gidan namu tun da sanyin safiya?
Ke dai wallahi kawai ki bari. Wata muhimmiyar magana ce da ni. Shi yasa na taso ba zan ma iya bari gari ya gama wayewa ba. Saboda tsabar saurin da nake in zo mu yi maganan nan. Kin san da sanyin safiya ake kama fara.
To, yanzu dai bismillah, zo mu karya.
Wa? Ke da sanyin safiyan nan ana shan shayi mai ɗan zafi-zafi kawai sai kina cin biredi da lemo?
To ya zan yi? Sandan da take hannunka, ai da ita kake kai duka. A wannan marar ganyen shayi ya yi tsada, siga ya yi tsada, da wanne mutum zai ji?
To, kin gani kam mu je maganan mu kai tsaye. Wata harka aka fara wadda ake kiranta da adashin gata.
Ina jin ki Sadiya. Adashin gata kuma Sadiya? Me ake nufi da haka?
Shegiya ƙawata, wato kin ji maganar kuɗi har kin ajiye biredi da lemo. Ke dai ban san sanda kika zama 'yar kayi na yi ba. Gidan nan gabaki ɗaya yanzu ɗakunan nan a hannunki suke. Kin rantse sai kin yi kuɗi.
Ke kin ga laifina ne? Wannan zaman talaucin da ake yi yanzu? To ai kin ga da me mutum zai ji, da zafin talaucin ko kuma da me? Ai gara mutum dai ko ɗan yajin nan ya dinga ɗan ɗaurawa ya yi maganin mayu.
Gaskiyar ki fa, shi yasa na kawo miki wannan harkar arzikin. 100,000 za ki saka a wata, in ringa kawo miki 10,000 duk ƙarshen wata. Kuma fa duk sanda kika tashi karɓan kuɗinki, da zarar kin nema, haka za a kawo miki abinki duk sanda kike so.
Wai dan Allah da gaske kike Sadiya?
Wallahi da gaske nake yi. Yanzu ma idan da kuɗinki, ki irga ki bani, da zarar ƙarshen wata ya in fara kawo miki uwar ribar ki.
Tabɗijan. Wannan harkar ai da ni za a yi ta, duk da dai malamai sun hana yin ta, sun ce haramun ce. Gaskiya harkar nan da ni za a yi ta, in ya sau daga baya sai in tuba.
Cin haram? To akan ki farau? To ai haramun ɗin ma yanzu wahalar samu take yi. Kin ga, kawo kuɗinki kawai a fara harka.
Tabɗijan. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kuɗin da suke hannuna ba nawa ba ne ba, kuɗin hayar gidan nan ne. Na ansa a hannun mutanen gidan nan tun kafin ma mai gidan ya danƙa min ragamar hannun gidan a hannuna.
To amma shi yaushe zai karɓa a wurinki?
Ito, yanzu dai na karɓi kuɗin hayan gidan nan na shekara ɗaya, amma dai ni kuɗin wata 6 zan bashi, in ya sau sai na juya ragowan kuɗin a hannuna daga baya sai in haɗa in bashi. Amma ke dai yanzu 50,000 zan baki.
To shikenan ba matsala. Kin ga in 50,000 kika bayar, duk wata sai in kawo miki 5,000. Kin ga in Allah ya taimake ki zuwa baɗi yanzu sai ki sai filinki.
Abin da ke hannuna yanzu ₦100,000 ne. Yanzu ke zan ɗauko 45,000 in baki, in ya sau 50,000 ɗin sai in bawa mai gidan. Yauwa ga wannan 45,000 ne. Wannan 50,000 ɗin sai in kai wa mai gida.
To, amma fa Jamila, 50,000 ya kamata ki bayar, ba 45,000 ba.
Ai dama Zara ce za ta cika min 5,000 ɗin, kuma ta ce sai jibi za ta bayar. Kawai ki je, jibi idan Allah ya kai mu ta bani sai ki zo ki karɓa. Ban mance da kasuwancin da muka yi tsakaninmu ba. Cikon kuɗin da zan baki shine bani da shi.
Au, ai ca nake kin manta.
Haba dai Sadiya, ai duk duhun dare hannu baya mantawa da bakinsa.
Kin karɓi cikon kuɗinki a gurin Zara?
Wallahi shafi na manta saboda rikita-rikitan da na ɗora wa kaina. Amma yanzu zan je in karɓo, jirani yanzun nan zan dawo.
Wacce magana ce ba za mu yi ta a cikin gida ba har sai mun fito nan ku da ni da ke za mu yi ta?
Haba yaya, ka san cikin gidan nan akwai munafukan Allah, shi yasa na biyo ka waje nake so mu yi maganan nan a waje.
To ina jin ki.
To kana ji na, dama Talatu ce wallahi tallahi na ganta tana ta tafiya kunshe da kullun kayanta a hammata. Na ce mata lafiya, ta hanya da masifa, ta ce wai yanzu ma kwai kurkura za ta turo a zo a kwashe mata ragowar kayanta yaya.
Talatu?
Yi.
Talatu amaryar tawa?
Yi mana.
Ni uban waye gaya miki na saki Talatu? Hauka nake na saki matar da nake so duk cikin matana? Wacce munafuka ce a cikin matana ta gaya miki na sake ta?
A'a a'a, wallahi ta gaya da bakinta, da bakinta ta ce min ka sake ta, ba wanda ya gaya min. Ta ce ka sake ta, yanzu haka ma ta tafi gidan iyayenta.
Yanzu kina nufi babu kayanta a cikin ɗakin?
Wallahi yaya ta kwashe kayanta, ko tsinke babu, ko tsinke.
Ƙarya ne, ban yarda da zancen ki ba. Bari in shiga cikin gidan in gane wa ido na.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari. Mayafin shari. Mayafin shari.
Me abin mamaki dan na maka kyauta? Ni fa tausayinka nake ji. Saboda irin abin da matarka take maka.
Zara! Zara! Zara, magana nake yi miki kina ji na kuma kin yi shiru.
To ni yarki ce da zaki dinga min kiran yara? Ko kin ajiye ni ne a cikin gidan nan da zaki dinga min kiran reni?
Ke Zara, kar ki kuskura ki ce zaki zage ni. Na ga tun lokacin da na mare ki kike yi min gani gari. To wallahi hawainiyarki ta kiyayi ramata. Ki fita daga idona tun wuri in rufe.
To ai ban ga gurin shiga a idon naki ba balle har na samu mazauni. Kin ga yar ƙwayar idon naki kuwa? Anya ku kina kallon madubi? Allah mai halitta. Wai jaɓa ta ga bakin mijinta. A kul kar ki tafka babban kuskuren da zai ja miki zama a gidan ɗan Kande. Idan na kai Talatu sel, to ke gidan ɗan Kande zan je a nema miki muhalli a can. Idan kin mare na ɗakin ki na ƙyale ki, to wallahi a nan kika kuskura ba ƙyale ki zan yi ba.
To ai wawa shi ke faɗin abin da zai aikata. Mai kuri shi ke faɗin abin da ya aikata. Mai nutsuwa kuma aikinsa ne yake bayyana shi. Sabida haka Zara, ni ba zan taɓa sa'insa da ke ba, sai dai in aiwatar kawai a aikace.
Oh, wato tashin hankali kike nema da kika fito kirana. In dai fitina ce, masu abu da abinsu ne, wai ɗan kura da kallabin kitse.
Haka dai kika iya, ni ba ma wannan ba. Cikon kuɗin hayar nan ne na zo karɓa. Ban sani ba dai ko za a samu a hannunki?
Har ina tsiya ina 5,000 da ba za a samu ba. Ko da yake ma kin saba jin babu a gurin mijinki, gani kike kowa ma haka yake. Ga tsiyarki nan, ki sunkuya ki kwashi. Idan kuma kina da magana, ki biyo ni waje. Neman yawon miji na gari.
Ke Zara!
Ke kika kasa kike neman mai siya. Mu tuni mun rufa wa kai asiri. Ba ma ibar zunubi sai ladan zaman aure.
To kwana nawa ne? Wai maye yayi amarya. To ki jira ki ga irin mijin da zan kawo cikin gidan nan.
Iye!
Jamila, in kin gama tattara kuɗaɗen ba ni in yi gaba, dan na san tuni akwai yadda na ɗaure ta gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa take a cikin gidan ne har yanzu? Yanzu na tun tana ziga Jamila. Inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
Bello? Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Gurin matarka na zo, Jamila, ko tana ciki?
Kin taɓa ki same ta ba ne?
Ɗazu an ce sun fita da Zara, shi sa nake tunanin ta dawo ko bata dawo ba.
Wace Zara? Ba dai tsegumi na ake ba ko?
Ha ba Zara. Wani irin tsegumi? Tsegumi me za a yi kuma sai ka ce wata wadda ta tare ma wani wani abu.
To yanzu mutumin duniya sai ka tsare masa wani abu? Hatta sutura idan ka canza mutum bakin ciki yake ji.
To, kin ga ba maganar ki nake yi ba. Ɗazu muka haɗu da tangaran yake ce mun kun fita tare, shi sa ma kika ji na tambaya ko kun dawo ɗin, shi sa kika ji sunan ki ya fito ciki, ba zancen ki nake yi ba. Gurin Jamila na zo, ko tana ciki?
Tana ciki.
Ki shuka duka alkhairi, jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori, ba ruwanki da muna.
Dakata Zara. Dan Allah, dan Allah, kada ki haifar tashin hankali da matata.
Tashin hankali kuma na me?
Kin ɗau kuɗi da waya kin bani a gaban ƙawarta, yanzu suna can a tare, ban san me take kitsa mata ba. Sannan kin kira ni a waya kina kashe min murya, idan ta ji ki fa.
Wai dan Allah, me yasa kake tsoron Jamila ne? Matarka ce fa. Ita take zaman ka fa, ba kai kake zaman ta ba.
Amma ba kya ganin take ɗaura da ni? Ci na sha na ita ce komai?
Sai me idan tana ɗawainiya da kai? Talauci a kanka aka fara? To ai yanzu ita tunani take wai tsoron ta kake ji. Ga ta can sai gulmar ka take ita da Sadiya. Sai zagin ka take yi. Tana ta cewa wai ko tsawa ta yi maka baka iya ramawa ballantana duka.
Zara, Jamilan ce ya mu haka?
To kai ka ga laifinta? Fuska ta gani, shi yasa take duk wani abin da ta ga dama. Sannan kuma duk wanda ya samu rana dole ya shanya.
A'a, ni ba tsoronta nake ji ba. Tashin hankali ne kawai bana so. Jamila tana iya bakin ƙoƙarinta fa a kaina.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
Inna lillahi.
Wai ƙoƙarin me take da har kake maimaitawa? Idan dai har ɗawainiyar da take da kai ne yasa kake raga mata, to daga yau idan ta ce maka kula ka ce mata cas. Ni kuma in dai ka yi haka, duk abin da kake buƙata da ya shafi kuɗi, to zan maka. To yanzu dai ga dai waya nan na siya maka. Kawai duk lokacin da kake buƙatar kuɗi, kawai ka kira ni. Mu haɗu da kai in baka kashi.
Wacce kamar Sadiya. Bari in ƙara wa idona tsawo domin ganin irin kasuwar da za a ci a can gurin.
Ashe dai akuyar da na ɗaure tana nan bata gudu ba. Ai na zaci sai a gida zan same ta.
Na gane kwatancen, sai an jima Bello.
Zara kenan. Wai ta gane kwatancen har da wani godiya. Wai ni za ta juya kaset.
Bayan duk abin ke kwashi ke gaya matata ta hau ta zauna, to yanzu kuma wace gulma ki gaya min?
Wannan kake zargi? To idan ma shi kake zargi, ka kwantar da hankalinka, ban gaya wa matarka komai ba, duk da na san amanar ta kuke ci kai da Zara.
Cin amana? Cin amana na kamar yaya cin amana?
Amma dai ai ka san ni ga nauce ba jiyau ba. Tunda ɗazu a gabana ta ɗauki waya da kuɗi ta baka, yanzu kuma na fito na gan ku tare.
Na ce ki yi haƙuri mana. Tunda na tura shi ya je ya ɗauko kayan nan, kin sani ai zan zo har gida in kawo miki kuɗinki.
Haba ta da Jamila, ai ba wani abu ne ba, zuwa ne kawai in ji yanda kuka yi da shi, yaushe zai baki kuɗin, wallahi a matsa nake.
To ai duk gaggawa asara ta jira samu. Jira nike ya kawo min, in ya sau na cire riba ta na zo na kawo miki kuɗinki har gida.
In ba cin amanar ta kuke ba, bariyo biyu kake koya mata har take baka kuɗi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Kada wani ya san wannan maganar, ko ya san wannan zancen, dan Allah Sadiya.
Rufin asirin da zan yi maka ɗaya ne, ka bani lambar wayarka. Akwai wata buƙata ɗaya da zan kira ka in sanar maka. Idan ka amince, kai ma asirinka ya rufu. Akasin haka kuwa, ba matarka ba, a idon duniya ma sai na ja maka zaki gaba ɗaya.
Sadiya, to me zaki gaya min? Ba ki iya gaya min shi ba sai na baki lambar wayata. Lambar ma fa ban san lambar kin wayata ba. Layin ma sabo ne shi, ban sani ba.
Wannan ai duk mai sauƙi ne, ba ni wayar. In na saka lamba ta sai in kira. Yawwa, ta ma shigo. Ga wayarka.
Sannun ku da hutawa.
To, ka tabbata ka riƙe sirrinmu don na ga wannan tsohuwar munafukar ta dawo.
Na ji.
To shikenan, ba matsala. Sai na ji.
To.
Jamila, kina nan ana can ana miki zagon ƙasa?
Zagon ƙasa kuma na me?
Abin arziki na gani a hannun mijinki, wai yaushe ya samu sana'a?
Tabbas hanyoyin Allah suna da yawa. Idan ya hana ka a can sai ya baka a nan. Wow! Jamila! Jamila! Jamila!
Na'am? Wai kiran me kake ta yi min ne, baban Khalifa? To idan ma yunwa kake ji, ban yi girkin ba, sai ka yi haƙuri ka kora da ruwa.
Ai cinaka in cina ba ruwa ba ne. Idan ma da akwai abincin kai ta shafa. Kenan.
Baban Khalifa, ina ka samu wa'innan kuɗin? Allah dai ya sa ba sata ka yo ba. Ko da yake yanzu haram ɗin ma wahalan samu ne da ita. Ƙila ma dai bashi ka je ka ciyo.
Ba kuɗi kika zubar ba. Kuɗi na ne na baki. Ki ƙara ki biya mana kuɗin hayar ɗakin nan.
Kuɗin haya kuma? Har yanzu dai a ƙarƙashi na kake, kuma ni nake ciyar da kai.
Ko ma ta na samu kuɗi na ba ta shafe ki ba. Gwara ki rage ki ci min mutunci a gidan nan don nan gaba ba ki san me zan zama ba.
Ko ma dai me za ka zama ka zama, tunda dai har yanzu dai a ƙarƙashi na kake, ni nake ciyar da kai.
Jamila, na sha gaya miki goriya ɗaya daga cikin abubuwan da suke rusa kyawawan ayyukan mutum guda uku. Duk bakin da Allah ya riga tsaga baya hana shi abinci.
To, ikon Allah, ƙaran me nake ji?
Rediyo muka yi ko kuma emfi?
Waya ta ce.
Wayarka kuma? Wayar wuta ko kuma ta nefa?
Hello?
Ikon Allah. Baban Khalifa ina ya samu kuɗi da waya? Kar a je dai ya haɗu da matsafa. In ma dai menene, bin bayansa zan yi in je in ga me yake faruwa. Haba baban Khalifa, ina maka magana kuma ka shigo ɗaki ka banni tsaye a waje?
Wai dan me yake min tsakar gida? Kina tambaya ta wai aka na zo duniya.
Dan na tambaye ka da wa kake waya kuma a ina ka samu wayan, shikenan sai ya zama laifi?
To wai in ba laifi ba ne, ta ina abin hannu na shafe ki ke Jamila? Wai ni yaro ne ya karɓi irin wani kina min tambayoyi haka?
Kar ka saki ka ce zaka zage ni baban Khalifa. Dan ni da kake gani na nan, na riga na bunƙasa da matan gidan nan da kai duk gabaki ɗayan ku a hannuna nake kallon ku, a tafin hannuna kuke.
Jamila, kar ka ɗaga mu waya, kar ka ɗaga mu waya, ba ka ake kirawo ba. Jamila, kar ka ɗaga mu waya.
Baban Khalifa, ni kake mari? Ni kamara saboda abin duniya fararre ƙararre?
Ki bani waya ta Jamila, in ba so ki miki mummunan rashin mutunci a gidan nan ba. Bani waya na.
Na shiga uku. Baban Khalifa, anya ba asiri aka yi masa ba aka haɗa shi da baƙin aljani? Ya zama dole in tashi tsaye, in bincika me yake faruwa. Kar a je a ci kasuwar sama ba ni.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna.
Abin da ba mu yi ba ne gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaban mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What?
I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu ne? Mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara, kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala.
Ki tambatsa. Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai.
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi min biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo min ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo min ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo, tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yadda Allah Ubangiji ya ɗaure ina wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.
Tabbas ingantaccen magani sai waran Alhaji Salisu Magaji dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan boya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau.
Ku yi haske ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kabu na koya.